Masu sauraro, za mu kawo muku tafsirin Alƙur'ani daga masallacin Izala da ke Kalaba, jihar Cross River, wanda Ustaz Muhammad Salihu Musa Mango tare da Alaramma Yusuf Ibrahim Abdullahi mai ja masa baki. Wani bawan Allah ne ya ɗauki nauyin kawo muku wannan tafsiri. A yi sauraro lafiya.
الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم وقد أنزلنا آيات بينات وللكافرين عذاب مهين.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala a nan bayan ya magana akan jihadi, wanda ba mai iya kiyaye wannan sai wanda yake mu'mini, wanda yake ba mu'mini ba, ba wanda da dokan Allah. Da zai yi matarsa jihadi, shi saboda tsananin tsoron Allah zai iya komawa ba tare, saboda tsananin rashin tsoron Allah zai iya komawa ba tare da ya yi kafara komai ba. Haka ita ma tana iya komawa ba tare da ta yi kafara komai ba. Dukan wani sa'in ma saki ne uku, amma sai ita matan ta ni ban sani ba ko biyu ne ko ɗaya, shi ma zai faɗa haka a lokacin da suka buƙaci junan, idan tana son dawowa, shi ma kuma ya yi niyyar mayar da ita. Saboda haka mu'minai su ne kaɗai suke iya wannan. Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya yi magana akan al'amarin waɗanda suke mu'minai wanda suke iya yin kafara idan kafara ta hau kansu, to a nan kuma sai magana akan waɗanda suke saba wa Allah subhanahu wa ta'ala, suke taka dokokinsa a koma yaushe kuma a koma ina, kuma duk girman irin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya dora musu. Sai ba da labari akan masu saban Allah, ya ce innal ladina yuhadduna Allah wa rasulahu kubitu kama kubita alladhina min qablihim wa qad anzalna ayatin bayyinat wa lil kafirin 'adhabun muhin. Lalle waɗanda suke saba ma Allah subhanahu wa ta'ala da manzon, bayan Allah ya dora musu ibada dole, bayan ya dora musu wata doka na dole cewa kar ku aikata kaza, sai su saba su je su aikata. Allah ya ce kubitu kama kubita alladhina min qabl. Allah subhanahu wa ta'ala zai halaka su kamar inda ya halaka waɗanda suke gabace su, ko kuma zai kaskanta su, zai walakanta su, zai tozarta su kamar yadda ya tozarta waɗanda suka gabace su na kafirai da suka wuce. Haka Allah subhanahu wa ta'ala zai mutu. Da yasa? Saboda sun saba da dokokin Allah da gangan, sakamakon shi ne zama jahannam. Kamar da yake a wani waje, a wani shari'in Allah wa rasul in ba ma tabayyana lahu al-huda fawallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Wa man shaqiqi rasul, duk wanda ke saba manzo bayan shiriya ya bayyana gare shi, ga daidai ya sani, ya iya da ya bi, wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, kuma ya bi hanya waɗanda yake ba na mu'minai ba, to wallahi ma tawalla, irin abin da ya dora ma kansa shi za mu jibinta mai, wa nuslihi jahannam, kuma mu sa shi a wutan jahannama a ran gobe kiyama, wa sa'ar masira, kuma ta munana, tunda jahannama ce ita wannan makoma. Kamar da nan Allah ya ce kuɗi, Allah ya tozarta su, ya walakanta su, kama kubita alladhina min qablihim, kamar yadda ya kaskantar ya walakantar da waɗanda suka gabace su daga cikin al'umma waɗanda suka wuce. Faqad anzalna ayatin bayyinat, Allah ta duka mun saukar da ayoyi waɗanda suke bayyanannu, wanda ba wanda yake saba wannan ayoyi, ba wanda yake taurin kai, ba wanda yake fito na fito, illa kafir fajir mutakabbir, da wanda ya kafiri fajiri Mai tsananin girman kai yana kaɗai ki saba ma dokokin Allah. Wal kafirin azabun muhin, kafirai suna da azaba muhin mai walakantarwa fi muqabalati mastakbaru an ittiba'i shar'illah, wajen rashin bin shari'ar Allah. Ne kwanta da dokokin Allah da suka iri sai girman kai su suna da azaba mai raɗaɗi, wanda yake shine ya yi muƙabala da abin da suka aikata na taurin kai da kuma rashin bin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma rashin yin tawadu'u ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka duk wanda ya girman kai, hadisi ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba da labari cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce man tawada'a rafa'ahu Allah wa man tarafa'a wada'ahu Allah. Duk wanda ya girma kai ce ni wani ni wani ne, yana jiji da kai, yana ɗaukar kansa wani, to sai Allah ya yi shi kasa ya shi ba kowa. Haka duk wanda kuma ya tawazu ya mai da kanshi ba kowa ba, sai Allah ya ɗaukaka shi, ya ɗaukaka darajarsa. Wannan da'ima sunnatullahi fil ladina khalat min qabl, wannan hanyar Allah ne cikin al'umma waɗanda suka gabata, haka yake yi tabbas. Haka Allah subhanahu wa ta'ala yake yi. Sai Allah subhanahu wa ta'ala yake yawma yab'athuhum Allahu jami'an.
يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا أحصاه الله ونسوه والله على كل شيء شهيد.
Allah subhanahu wa ta'ala yake yawma yab'athuhum Allahu jami'an, anna Allah zai tayar da su gaba ɗaya. Kamar yadda kafirai suna da azaba wanda take mai wulakantarwa. Kamar mai tambaya ya tambaya ne, yaushe abin zai faru kuma a ina za a yi? Allah ta yawma yab'athuhum Allahu jami'an, Allah subhanahu wa ta'ala zai tada su gaba ɗaya, duka al'umma da zaran kawai an yi busa na tashin alkiyama, busa wanda yake na tashi bayan an yi busa na mutuwa, busa wanda yake na tashi wanda daga an yi mutane za su tashi gaba ɗaya zuwa ga Allah. A wannan lokacin ana yin wannan busa, wani zai ɗauka ƙaho ne ake hurawa, wanda irin wanda ƙauraye yake hurawa, abin ya yi kama da shi amma ba shi ba ne. Wannan shi da ma hura magana yake, magana yake yi. Kamar Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul Zumar yake cewa wa nufika fi suri fa sa'iqa man fis samawati wa man fil ardi illa man sha'a Allah thumma nufikha fi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Da an yi busa, wanda suka rage ba su mutu ba a ƙarshen duniya duk sun su mutu, kowa ya kare. Thumma nufikha fi ukhra, sannan sai a yi busa bayan shi ma mala'ikin an tashe shi, sai aka ce a ce sai wani busa, fa idza hum qiyamun yanzurun, sai ga mutane a tsaye, kowa na kallon kowa, kuma kowa na ba da labari, kuma ba magana kunya. Na Aisha ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce zukuruhum wa inasuhum, maza da mata, ta ce duka maza da mata. Ta ce lalle akwai abin kunya. Manzo Allah ya ce ya rasu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya Aisha, lamarin kiyama ya wuce haka, yau ma za ka ga wani ka iya ma gane cewa tsirara ne, ta ce cewa tsirara yake. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi ya ce mata inna Allah ya ba'athu yawm al-qiyamah kuffatan qurratan burkan marada. Allah zai tafi koyon kiyama tsirara, masu loba, ƙafanku ba takalmi, haɓanku ba gashi, haka za a tashi kowa kuma tsirara. Idan ce maza da mata yi duka, sai lalle akwai abin kunya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam al'amarin kiyama ya wuce nan, ba wani maganar kunya wanda wani zai kalli wani ballantana ma ya ji. Ta wani lokacin ba wani wanda ya tashi da tufafi a jikinsa in ba waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala yake ba.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisi ingantacce: ana awwalu man tasaqqu bihi al-ard la faqr. Ni ne farko wanda kasa za ta fara tsagewa na fito, la faqr, amma ba alfahari nake da wannan, ba alfahari nake ba, amma haka da mai. Amma duk da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan kasa ta tsage ta fito, ina fitowa na zauna, ko da zan ji ba haka, sai daga Annabi Ibrahim akan wata kujera, shi ma zaune da sutura a jikinsa. Ba Annabi Ibrahim ya riga shi. Allah sallallahu yadda malamai suka yi bayani shine shi zai fara fita ɗin zahiri, amma cikin wasu ɗan takwas shi ma Annabi Ibrahim za a fitar da shi, sai manzo Allah ya kalle ga shi nan. To bayan zai zo nan ba zai tashi wani sutura a jikinsa. Allah sallallahu alaihi wasallam ya hadisi ba son zuciya ba ne, inna la yantiqu anil hawa in illa wahyu yuha, ma yantiqu anil hawa in illa wahyu yuha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai magana da son zuciya, sai dai idan wahayi aka yi mai wanda shi ne sai faɗi, amma magana son zuciya babu. Saboda haka sai ya riga ya faɗa cewa kowa tsira, inna Allah ya ba su yawal qiyama hufatan urratan gurlan maradan. Haka za ku tashi tsirara, kowa tashi ta fice. A wani lokaci da ya wasu Allah jami'an fa yunabbi'uhum bima amilu, da Allah ya masu labari na abubuwan da mutane suka aikata. Kowa zai ga abin da ya aikata. Dama Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya gaya mana a wani waje: wa kullu insanin alzamahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Kowane mutum an sanya mai takardar ayyukansa a wuyayensa. A lokacin da ya zo mutuwa, mala'iku sun gama aikin su, za su ɗauki takardarsa su sa mai. Amma nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Na ran kiyama sai a fitar da wannan takarda, littafi ne wanda za a wasa kowa shi ne littafi na ayyukansa. Ta ce mana da ikra kitabar kafa da suka zama alaika hasiba, karanta littafin ka, ka isa kama kanka shaida. Idan kai na gari ne, ka sani; idan kai ma na gari ne, ka sani a littafin za ka isa a cikin suratul Kahf dan adam zai ce: ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wajidu ma amilu hadiran wala yuzlimu rabbika ahada. Allah dan adam zai ce: wannan ne littafi la yughadiru saghiratan wala kabiratan, dan laifin da ne dan kankani ma gashi bai ƙyale ne bai kawo haka da ni babba gashi a ciki sai bai kawo wannan irin littafi. Allah ya ce wani ma ne hadiran, za su aikata, za su same shi a hallare a cikin wannan littafi. Wala yuzlimu rabbuka ahada, Ubangijinka ba zai zalunci kowa ba, ba wanda zai zalunta. Irin waɗannan ayoyi suna da yawa. Man amila salihan falinafsihi wa ma asaba wa ma rabbuka bizallamin lil abid. Wanda aiki mai kyau dan kansa, wanda ya mummuna shi ma dan kansa. Amma rabbuka bizallamin lil abid, Ubangijinka ba mai zalunta bayi ba ne. Yasa a hadisin Abi Dharr, wanda yake hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karbo daga Allah subhanahu wa ta'ala, hadisul qudsi, Abi Dharr yake cewa annahu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bima yarwi an rabbih azza wa jalla annahu qala qala Allah ta'ala: ya ibadi inni haramtu adh-dhulma ala nafsi وجعلته بينكم محرم فلا تظالموا. Hadisar ne ta manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba labarin wannan hadisi, hadisi wanda ya karbo daga Allah subhanahu wa ta'ala ubangijinsa. Ita Allah subhanahu wa ta'ala yake: ya ku bayina, inni haramtu zulma ala nafsi, lalle na haramta zalunci da kai, ba na zaluntar kowa. Wa ja'altuhu bainakum Muharram, wanda zalunci ya zama haramun a tsakaninku, fala tazalamu, kada ku yarda ku yi Zalunci. Saboda haka yau mai ma'asu wallahu jami'an fa yunabbi'uhum bima amilu. Allah subhanahu wa ta'ala zai ba mutane labari na abubuwa wanda suka aikata, shin abubuwa kyawawa ne ko abubuwa miyagu, duk Allah zai ba su labari akan abubuwa da suka aikata. Innahu yukhbiruhum bima sana, abin da suka aikata haka Allah subhanahu wa ta'ala zai ba su labari, in khairin wa sharrin, in alkhairi ne, in sharri ne. Wa ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Da aikin alkhairi zai gani, abu da ya aiki na sharri ko da ke ƙwayar zarra ne zai gani gaba ɗaya. Ahsahu Allah wa nasu, Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye abin da suka aika. Ahsahu ya kiyaye, ya kididdige, ya lissafe, wa nasu su kuma sun manta, sun manta su ne. Shi za ɗan adam idan ya har sai ce to wannan irin littafi ne, wannan kuma ya shayi ai ba sai zai yi ki isa farko ɗan adam idan aka tashi alƙiyama zai yi musu. Idan aka nuna masa kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, zai ce bai yi ba da farko. Kamar da Allah labari cikin suratul An'am, ɗan adam zai ce bai yi ba da farko. ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين وانظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. Wato hujjar da zai kawo fitnatuhum ay hujjatuhum, hujjar da ba za ta kasance ba shi dan adam hujjarsa a wajen a gaban Allah shine wallahi rabbina ma kunna mushrik, wallahi Allah ban yi shirka ba, a zaman duniya ban ce Allah biyu ba, ban ce Allah uku ba. Gunki da aka ce littafin nan ya ce wai ni na yi hoton gunki, ƙarya ne, ban yi ba. Aka ɗan adam zai da farko. Amma daga baya idan hujjoji suka dabaibaye, aka sanya idanuwan sai ba da shaida, bakin sai ba da shaida, jikin sai ba da shaida. Al-yawma naktumu ala afwahihim wa tukallimuna, al-yawma naktumu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu alaihim alsinatuhum bima kanu yaksubun walau sha'u har zuwa da ƙarshe. Allah ya ce yau ɗin nan za mu hana baki magana, mu ba hannu izini kai magana, zai faɗa, ƙafa yi magana, shi ma zai faɗi duk abin da ke jiki, yi magana, duk da duk za a toshe waɗancan waɗannan a ba su ido. Kamar da ke cewa cikin wasu Fussilat, ɗan adam in suna cikin magana zai ce wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina qalu anfaqana Allahu alladhi anfaqa kulla shay wa khalaqahum awwala marra wa ilayhi turja'un. Zai kalli jikin ya ce to me shaidan da kake bayarwa a kai, ni din na bayan aikin laifi tare da kai, yau ka zo kana ba da shaida tare da ƙona. Ya taɓa gaya ma jiki haka, ya gaya ma idanuwa, ya gaya ma hannaye, ya gaya ma ƙafafuwa, sai su ba da shaida da cewa an faɗa Allah alladhi anfaqa kulla shay wa khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un. Wa ma kuntum tastatiruna an yashhada alaykum sam'ukum wala absarukum wala juludukum walakin dhanantum anna Allah la ya'lamu kathiran mimma ta'malun وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرضاكم فأصبحتم من الخاسرين. Zai tambaye jikin da ce tun da kuke ba da shaida, ku yi shiru kawai inda ne ƙarya shi kenan a yi. Mun sa sai mu ci bulus sai an saka Allah da zai an kulle sai Allah wanda ya ba kowa ikon magana a duniya, mu ba wani ikon magana ba a duniya, jiki ba mu magana, hannu bai magana, ƙafa ba magana, to yau shi ne ba mu izini su yi magana. Wa huwa khalaqakum awwala marra, kuma shi ne ya halicce ku tun can farko, kuma gare shi kuke komawa. Wa ma kuntum tastatiruna an yashhada alaykum sam'ukum wala absarukum wala juludukum. Ba fa koyewa magana kuke yi ko asirta kar jikin ku ya ba da shaida ko idanu ko kafa ko hannu ba, duk wannan ba abin da asalin ranku ke tunani ba ke. Amma ku kun ɗauka a duniya, walakin zanantum anna Allah la ya'lamu kathiran mimma ta'malun, kun ɗauka Allah bai san abin da kuke aikatawa, haka kuka ɗauka. To wa zalikum zannukum alladhi zanantum bi rabbikum, irin zato da kuka ma Allah a duniya Ko ɗauka bai san me kuke yi ba. Irin wannan zato arda ku shi ya halakar da ku. Fa asbatum min al-khasirin, ko ka waye gari daga cikin tababu masu hasara abin da ya faru da ku. To saboda haka a hasabu Allah, Allah ya kiyaye abin da dan adam ya aikata, wa nasuhu, kuma mutane sun manta ba su san sun yi ba. Sai kuma Allah subhanahu ta'ala ya riga ya kididdige komai. Isa ai ana yawan karanta, ba don kana karanta Qur'ani ka riƙa ɗaukan tarjama ko da wani yare ka riƙa rubuta. An kana yi zai taimaka maka makura ko ma da wani irin yare ne wanda kai ka iya. An yi fassararsa, an yi tarjama, akwai tafsiri da bayani da larabci, wannan ba za ka yi ƙirga yawan. Za ka zo aka maka tarjama da Hausa, aka zo har ila yau aka yi maka tarjama da Turanci, sannan aka zo aka yi maka tarjama da yaruka wanda suke manya-manya a duniya kamar Indiyanci, China da menene. Kwanaki ma aka zama da Qur'ani wanda aka fasara da Inyamurai, Inyamuri yayi da Inyamuranci kuma aka zo aka kaddama aka sani. Idan kana karanta ba wai ka je can sama ba, a suran da kake bi ɗin a matsayin kai ɗan koyo, duk akwai irin wannan magana na cewa Allah ya ƙididdige dukkan komai. Kamar yadda ke cewa a ƙarshen suratul Jinni, li ya'lama an qad ablagu risalati rabbihim wa ahata bima ladayhim wa ahsa kulli shay'in adada. Allah ya kewaye duk abin da yake tare da mutane da sani, wa ahsa kulli shay'in adada, kuma ya ƙididdige dukkan komai a lissafi, kuma ya sani, komai ya sani. Kai dai kawai inna rabbaka la bil mirsad, Ubangijinka na madakata yana jira idan lokacin yayi kai ya kama ka. In lokacin kama ka ne ko zai kama ka ne, in lokacin mutuwan ka yayi za ka mutu ko kana so ko ba ka so, kuma ya riga ya ce shi bai zalunta kowa, kaga bare zalunce ka ba kwata kwata. Abin da ka aikata shine za ka gani, kamar yadda hadisi ya ce a Sahihu Muslim, an waje da khairan ali ahmadillah man wajada ghayra zalika fala yalumanna illa nafsa. Duk wanda ya samu alkhairi ya ga alkhairi a littafin sa na sakamakon aiki, ya gode wa Allah. Da wanda ya ga sabanin haka, fala yalumanna illa nafsa, kada ya zargi kowa, ya zargi kansa. Amma abin da ya aikata shi ne. Amma gaba a wancan hadisi da na kawo da farko, hadisin na da tsayi sosai, a can ƙarshensa ai manzo Allah ya ba da labarin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, hadisul qudsi ne, ya ce ya ibadi innama hiya a'malukum ughsiha lakum thumma uwaffiyakum iyyaha faman wajada khayran falyahmadillah wa man wajada ghayra dhalik fala yalumanna illa nafsahu. Ya ku bayina, abin sani ayyukan ku ne nake kididdigewa, nake lissafewa, a ran kiyama kuma uwaffiyakum iyyaha, da ba ku sakamakon abin da kuka aikata. Faman wajada khairan, duk wanda ya ga alkhairi a sakamakonsa, to fa ya alhamdulillah, ya gode ma Allah. Amma na wajada ghayra zalik, da ya ga sabanin alkhairi, sharri kenan, fala yalumanna illa nafsa, kada ya zargi kowa, ya zargi kansa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da mu a cikin wannan sura, a sa'ullahu wa rasul wallahu ala kulli shay'in shahid. Allah ya kididdige ya ji sabon da mutane suka aikata, su mutane sun mai wala ala kulli shay'in shahid. Allah subhanahu wa ta'ala masani ne bisa dukkan kowa, duk abin da kake yana hankali. Shi za ka kira kansa cewa shahid, wato wanda yana nan da iliminsa, ya san duk abubuwa da kake aikatawa. Saboda haka dan adam ya kiyaye. Sai ce ne alam tara.
ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض؟ ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم.
Allah subhanahu wa ta'ala a nan yana ba mu labari bisa kewayewan bisa dukkan komai da sani. A nan yana ba mu labari bisa cewa ya san dukkan komai, sannan kuma yana tsinkaya dukkan komai abinda mutane suke aikata, ba abin da ke buya a gare shi. Idan ka san haka ne, za ka kiyaye dokokin Allah, kuma za ka ma kanka hisabi tun kafin a yi ma. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, alam tara anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard. Alam tara, shin kai mai karatu ba ka gani, ba ka sani ba ne cewa anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard, lalle Allah subhanahu wa ta'ala ya san abin da yake cikin sammai da kuma abin da yake cikin ƙasai? Baka san haka ba ne cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya san wani, ba abin da yake buya a gare shi? A yakunu min najwa thalathatin, wasu mutum uku ba su taɓa keɓewa suna ganawa ba, suna tattaunawa su da su mutum uku, illa huwa rabi'uhum, face Allah subhanahu wa ta'ala shine na hudunsu da ilimin. Wato yana sane da abubuwan da suka keɓe suke aikatawa, shine na hudunsu da ilimin. Malamin zaman tafsiri a wannan waje sun fasara illa huwa rabi'uhum ay bi ilmihi la bi zati, da iliminsa Allah yana tare da, la bi zatihi, ba wai da zatinsa Allah yana tare da wancan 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 da wancan, a'a, iliminsa yana ko'ina, amma zatinsa Allah yana kan al'arshinsa da kuma zatinsa. Ar-Rahman ala al-arshi istawa. Allah subhanahu wa ta'ala mai rahama yana kan al'arshinsa, ya daidaito a can daidaito wanda ya dace da shi kuma ya tabbata da shi ya cancanta da shi. Amma idan a ko'ina ne, ma ya kuni min zuwa salaf, ba mutum uku da za su yi gani illa huwa rabi'uhum, fa shi ne na wurin su da ilmihi la bi da iliminsa ba da zatinsa. Wala khamsati, ba mutum biyar za su taɓa kewayewa, za su taɓa keɓewa suna tattaunawa akan wata matsala, illa wa sadisuhum, face Allah subhanahu wa ta'ala shine na shidan su da iliminsa, ba wai da zatinsa ba ɗungurungun. Wala adna min zalika, ko mutanen da ba su kai hudun ba, ko ba su kai biyar ɗin ba, ko ba su kai uku ɗin ba, wato mutum biyu, ko da iya su suka koma gefe suna tattaunawa, Allah subhanahu wa ta'ala yana sane da abinda suke aikata. Wala aksar, kuma mutanen da suka fi haka shi ne mutumin da suka fi shida, suka fi 10, suka fi 100, duk abin da suke yi Allah subhanahu wa ta'ala ya san abin da suke aikatawa, yana tare da su. Illa huwa ma'ahum aina ma kanu, Allah subhanahu wa ta'ala yana tare da su aina ma kanu, a duk inda suka kasance, a yattali'u alaihim wa yasma'u kalamahum wa sirrahum, yana tsinkayar su kuma yana jin zantuttukan su, sannan yana jin kuma sirrin su, wa najwahum, da ganawa da suke yi, tattauna da suke yi a ɓoye, Allah subhanahu wa ta'ala yana ji. Kuma wa rusuluhu ma'a zalika taktub, yan aikin Allah kuma har ma suna rubuta abin da ake yi. Bayan ku kuke tattaunawa, Allah yana jin ku, kamar kai kana da mala'iku suna rubutawa, kana da raqib a ciki, wancan yana da raqib a ciki, kana da wasu mala'iku Wannan suke gaba gare ka bayan waje wasu wanda ba ka ganin su, akwai wasu baya gare ka, akwai wasu dama gare ka, akwai wasu hagu gare ka. Kana akwai wasu in kana bacci wani ƙwaro ya zo, wani mugun abu, hancin gashi guda ba zai shiga ba. Waɗannan mala'iku baki masu bacci, baki a buɗe, baki na buɗe, amma ba zai shiga ba. Kamar da manzo Allah faɗa wani hadisi, ita wannan mala'iki kawai an ba shi aiki ne ya riƙa kula da macijiya. Macijiya yake kiyayewa an tada kula fahu kar ta shiga bakin shi wannan mutum ya kwanta sai bai ta baki hankali a buɗe. Aikin da yake. Amma wannan da suke rubuta ayyuka na alkhairi da sharri su ne raqib atid, la yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Bari ya furta wani abu face tare da shi akwai raqib, sannan kuma akwai atid. Raqib wato mai kiyayewa, wanda duk abin da ka aikata yana kula, ya san kai kaza, kai kaza, kai kaza mai kyau. Atid kuma ai hadirun, yana hallare. A wannan fa alamun tuhuma shi da ma laifi yake rubuta, saboda shi za a hallare. In za ka ja shi a ina wajen, ina wajen fa kai ya za ka kai kuma baka da wanda zai ce ba bai wajen. Shi za ka ce masa atid, ai hadir, wanda yana hallar a wajen da duk abin da ka aikata. Allah subhanahu wa ta'ala mala'ikunsa, inna rusulana yaktubuna ma yamkurun. Yan aikenmu suna rubuta, mala'iku kenan, abin da mutane suke aikatawa, suke kulle-kulle na makirci. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce suna yi. Kamar da wani yake cewa alam ta'lam anna Allah ma fi samawati wal ard, inna dhalika fil kitab, inna dhalika ala Allah yasir. Shin kai baka sani ba ne cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya san abin da yake cikin sammai da ƙasai? Baka san haka ba ne? Kai bari ma a gaya maka, inna zalika, lalle abin da yake faruwa a duniya da wanda yake cikin sammai da ƙasai, fi kitab, yana cikin littafi na Lauhin Mahfuz, inna zalika ala Allah yasir. Kuma lalle wannan abu ne wanda yake sauƙi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ya yi hukunci a kai. Sannan wani saka cewa alam ya'lamu anna Allah ya'lamu sirrahum wa najwahum wa anna Allah allamul ghuyub. Shin mutane ba san Allah ya san sirrin su ba? Wani jawabu ya san gani da suke a gefe inda ba kowa. Allah allamul ghuyub, kuma lalle Allah subhanahu wa ta'ala shine masanin gaibi. Mutane ba su san wannan ba ne? Ba su san haka ba. An tafi ga mutane da dama wasu ba su san haka ba, amma wasu da dama kuma sun san haka ne. Sai dai shi dan adam ne, innal insana li rabbihi lakanud, mai butulci na ga Ubangiji. Allah ya yi shi ya masa komai, amma sai ɗauki ibada ya kai ma wani Allah ba Allah ba subhanahu wa ta'ala. Da shi sa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a wani waje, an yasmu Allah na sirra wa najwahum fala rusulana ladayhim wa yaktubun. Allama Imaduddin Al-Hafiz Ibn Kathir rahimahullah yake cewa wa in hadha hukiya khabar wahid al-ijma' ala anna al-murada bi hadhihi al-aya, haka khayr wahid ala anna al-ijma' bi hadhihi al-aya madiyatu ilmi Allah ta'ala. Al-Hafiz Ibn Kathir ya ce cewa da Allah tare da kai, ana nufin madiyatul lahi da Allah cewa ya ce yana tare da kai, ba makawa yana tare da kai din da sani na wala shakka fi iradati zalika, ko babu kokonto, babu jayayya, babu musu wajen haka. Allah subhanahu wata'ala tabbas yana ji. Walakin sam'uhu aidan ma ilmihi muhitun bihim, da jinsa da ganinsa Allah subhanahu wata'ala yana kewaye da su. Ya lamma baina aydihim wa ma khalfahum wala yajiduna bihi ilma. Allah ya san abin da za su aikatawa gaba gare su, da abin da zai baike baya gare su, abin da ba su yi da wanda za su yi Wa wala yuhituna bihi ilma, su ba su kewaye Allah subhanahu wa ta'ala da sani. Kuma sannan ila yau Allah subhanahu wa ta'ala ba wanda ya isa ya cutar da Allah subhanahu wa ta'ala ala khalqi. Allah subhanahu wa ta'ala yana tsinkaya halittarsa, yana kallon su. La yajibu anhu min umurihim shay'un mithqala dharra, ba abin da yake buya ga Allah daga cikin lamurra abin da mutane suke aikata, komai yana sanar da su. Amma yunabbi'uhum bima amilu yawm al-qiyamah, sannan Allah zai ba
Saurari tafsirin karatun Alƙur'ani daga bakin Ustaz Muhammad Salihu Musa Imam Mangu tare da Alaramma Yusuf Ibrahim Abdullahi daga masallacin Izala na Kalaba da ke jihar Cross River, wanda wani bawan Allah ya ɗauki nauyin kawo maku.